Sabuwar waƙar Rarara ta tayar da ƙura a kafafen sada zumunta wadda ake alaƙanta ta da Farfesa Isa Ali Pantami. Sabuwar waƙar siyasa da fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Adamu Kahutu Rarara ya fitar mai taken "Malam Ya Yi Rawa Ba Wai Ba" ta haifar da muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama ke ta bayyana ra'ayoyi mabambanta kan saƙon da waƙar ke ɗauke da shi. Waƙar ta fito ne a daidai lokacin da harkokin siyasa a jihar Gombe ke ƙara ɗaukar zafi gabanin zaɓen gwamna, musamman bayan fitowar tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Isa Ali Pantami a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar da ake ta tattaunawa a jihar. Tun bayan fitar waƙar, wasu masu amfani da kafafen sada zumunta sun fara alaƙanta baitocin da Rarara ya rera da Pantami, duk da cewa mawaƙin bai ambaci sunan Pantami kai tsaye a cikin waƙar ba. Daga cikin baitocin waƙar da suka fi ɗaukar hankali akwai inda Rarara ya ce, "Malam ya yi rawa ba wai ba, Gombawa ba za su bi ɗan maye ba, wa ke zara ido ba ɗan ƙwaya ba." A wani ɓangare na waƙar kuma Rarara ya ce ya bi ta layin 'yan kwalba bai sai gintse abin ya ƙarasa shi da hayya, ya kuma da cewa wa ya san malam ya sha ko bai sha ba. Waɗannan baitoci ne suka jawo cece-kuce, inda wasu ke ganin suna ɗauke da habaici ga wani ɗan siyasa da ake dangantawa da matsayin malamin addini. Bayan waƙar ta fara yawo a kafafen sada zumunta, mutane da dama sun wallafa martaninsu. Kamar yadda Arewa Update ta ruwaito, wasu masu sharhi sun soki kalaman da Rarara ya yi amfani da su, suna masu cewa sukar siyasa bai kamata ta kai ga kalaman da za a iya fassara a matsayin cin mutunci ko ɓata suna ba. Wasu sun bayyana cewa Pantami ko da ya shiga siyasa, har yanzu malamin addini ne da ya kamata a mutunta a matsayinsa. Saboda haka suka yi kira da a riƙa gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin ladabi da girmama juna. A gefe guda kuma wasu sun ce duk wanda ya shiga siyasa ya san cewa siyasa tana tare da suka da martani. Don haka babu abin mamaki idan aka yi wa ɗan takara waƙar suka ko habaici. Sai dai sun jaddada cewa ya kamata irin waɗannan saƙonni su kasance bisa hujja da kaucewa kalaman da za su iya haddasa saɓani. Masu lura da al'amuran siyasa sun bayyana cewa fitowar waƙar na zuwa ne a lokacin da siyasar jihar Gombe ke ƙara zafafa, inda jam'iyyun siyasa da magoya bayansu ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓe. A Najeriya, waƙoƙin siyasa sun kasance wata muhimmiyar hanya da 'yan siyasa da magoya bayansu ke amfani da ita wajen isar da saƙo, tallata 'yan takara ko kuma sukar abokan hamayya. Sai dai a lokuta da dama irin waɗannan waƙoƙi kan haifar da muhawara idan aka yi amfani da kalaman da wasu ke ganin sun wuce iyakar suka ta siyasa. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, Dauda Kahutu Rarara bai fitar da wata sanarwa ko ƙarin bayani ba kan cece-kucen da sabuwar waƙarsa ta haifar. Yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan waƙar, masu sharhi na ci gaba da kira ga 'yan siyasa, mawaƙa da magoya bayansu da su tabbatar da cewa muhawarar siyasa ta kasance cikin mutunta juna, bin doka da kuma kiyaye kalaman da za su ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.